Shin ya halatta mutum ya daki matarsa? Wani abu ne idan ta yi ya halarta a dake ta? Kuma wani irin duka ne ya halarta? Wato dukan mata ya zo a cikin Alkur'ani cewa idan mace ta yi ta ƙi da'a ga mijinta, idan mace ta ƙi da'a ga mijinta, ta ƙi biyayya, ko ya nemi ta zo wajensa ta ƙi zuwa, to Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi da matakai da za a bi. Shine a yi mata wa'azi, sannan a ƙaurace mata, sannan a buge ta. To wajen dukan shine Ibn Abbas ya fassara wani irin duka ake nufi. Bayan dai duk malamai sun fassara cewa duka ne wanda yake ba mai wato ba mai sanya rauni a jiki ba, mai sanya fata ta dauje ko jiki ya kumbura, ba kutufo ake nufi ba, ba kuma ka ɗauki ba mahangurɓa ba, ba ka ɗauki bulala ka ce za ka zane ta ba. Ibn Abbas ya ce shine kamar ka ɗauki hannun riga ko hankici ka dake ta da shi, ko acuwaki ka dake ta da shi. To malaman Malikiya su suka ƙara ma cewa idan wannan dukan wanda aka ce ka yi ɗin, idan ka yi shi wannan ya bayu ya zuwa ga wato ta ji ciwo, kamar ka yi kurari ka ɗauko hankici ko ka ɗauko asuwaki ka bita, ko kuma kana kai mata duka da asuwakin sai ta yi baya haka, baya ɗinnan da za ta yi sai ta zame ta faɗi ta ji ciwo, to sai ka biya mata, sai ka biya diya akan ciwon da ta ji. Sai a je a kaddara cutar ciwon da ta ji, alkali ya sa ka biya diya. In ko bata kai ka kara wajen alkali ba, kai dai in ka gani ka san tana da haƙƙi a kanka, to ka wajibi ne in ka san shari'a ka biya ta diya, ka biya ta ta'awidi, wajibi ne akan ka. In ko kai ba, ranar alkiyama za a yi a wajen Allah, wataƙila ba za ta kai ƙara ba. Ko kai mata magani, ai ka dai ji mata ciwon. Magani hana ciwo ne? Ballantana wataƙila ma wannan ka sanya ta ka zamanto kai mata tabo, ka rage mata kyanta. Za ka je kai mata plastic surgery ne, ko kai mata plastic surgery, wannan ciwon da ka ji mata sai ka biya. Idan ko ka dake ta dukan da ba a yadda da shi ba a cikin shari'a, to nan kisasi za ta yi, kisasi za a yi in dai ta kai kara wajen alkali. Ma'ana in kai mata dukan da ya karya ta, to kai ma za ta yi kiyasi a karya ka. Eh? Me? Menene taɗo? Ɗaɗo. Eh, to shi in dai ya zamanto cewar wato zai sanya bayan ko ya jajawur ko ya kumbura, bai halatta ba. Dole ne ya zamanto gairu mubarri. To hakika ma wannan shine yasa waɗansu daga cikin malamai kamar Ibn Ashur a tafsirinsa ya tafiya zuwa ga cewa duk da abin ya zo a cikin Alkur'ani, shugaba na al'umma yana da haƙƙin ya hana, ya ce ba za a yi dukan ba, tunda Allah da ya ce a yi dukan ai halattawa ya yi. To kuma duk abin da Allah ya halatta shi, idan mutane ba su iya amfani da, ba su iya aiwatar da shi yanda Allah yake so ba, to shugaba yana da haƙƙin ya hana. Shugaba yana da haƙƙin ya hana, domin shi kansa halatta dukan da aka yi, an halatta shi ne a cikin hali wanda ake ganin ba zai bayu ya zuwa ga cutarwa ba, saboda wannan mutum matarsa ce, kuma ta yi masa abu wanda ba yadda zai yi ya yi magani, ba kowane abu bane ba zai je ya kai ta wajen alkali ba, alkali ya tilasta ta yi masa biyayya. Sai aka ba shi iko shi akan kansa ya yi, saboda an yadda da cewar saboda soyayya da ke tsakanin shi da matarsa da kuma cewar yana da buƙatar ta, wannan zai sanya shi ya kansa linzami, ba zai mata duka irin dukan da zai yi na huce haushi ba. To amma yayin da mutane ya zama kan cewa ba su da wannan, suna wannan dukan na huce haushi, to shugaba a sarkin musulmi yana da ikon ya hana su, ya ce ba za su yi ba. Wannan shine ra'ayin Ibn Ashur a tafsirinsa ƙarƙashin wannan ayat ta Suratul Nisa. Saboda haka duk wani abu wanda yake aka sa miji ya ce wa matarsa ta yi, hatta kamar ba ta sallah, in yi mata wa'azi, wa'azi bai ba, ya ƙaurace mata, ƙauracewa bai ba, To an ba shi dama ya yi duka, amma da waɗannan ƙa'idoji da aka sa na duka. Na farko, sai ya san cewar dukan zai yi amfani. Idan yana shakka cewa dukan ba zai amfani ba, bai halatta ya ba. Ko shakka yake yi, ba wai sai ya tabbatar dukan ba zai amfani ba, min babu aula ma kenan. In yana shakka ko yana zato, ballantana in ya tabbatar dukan ba zai amfani ba, ba zai yi ba. Sannan dukan kuma ba zai zamanto irin wanda zai kawo rauni a jiki ba ko kumburi na jiki. Sannan kuma ba zai yi dukan ba sai idan ya yi dukkan waɗannan matakai, ya yi wa'azi, ya ƙaurace. To sai an cika waɗannan sharaɗai waɗanda yake shine zai sa a yi wannan.